Ce, diramar matasa ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance. Diramar matasa ce, diramar matasa ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance. Diramar matasa ce. Era Time ce, mutane kuɗin kasance. Diramar matasa ce, diramar matasa ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance. Diramar matasa, shiri mai dogon zamani. Diramar matasa ce, diramar matasa ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance.
Eh, kake yi?
Alhaji, ya haƙuri.
Ba ka ji wallahi, kun yaro, wannan yaro yana mai da kai wallahi tallahi can wajen baban ka taɓa nan, ka taɓa nan, ka kai mun bana wannan yaron yana mai da kai wallahi tallahi wajen ubanka. Ha, kai wannan, kai wannan, kai wannan, dan na ɗauko ka kuma kana dan gidan ƙanin yana ka dinga yin wannan abu. Tashi da Allah ka toka wani wanka ne ka je kai mun bana. Kai, jiya na nemi waya ta a nan na rasa daga cin abinci. Ka ganta ko ba gani ba?
Wallahi wallahi ban gani ba, tallahi tallahi ban gani.
Haba. To, shikenan, da ba gani ba. Yawan yaron mai gadi yake?
Wallahi ban gani ba.
Shikenan, tashi ka tafi. Wai anya ba yaron nan ne ya kwashe mun wayoyin nan ba kuwa? Saboda kaga fa a daren nan fa shi kaɗai ne ya kawo mun abinci. Amma ba girma na ba ne in je in samu yaro in ce masa ko kai ka kwashe mun waya. Zan zuba mai ido in gani, tunda daman yaron a garin su baya ji. Zan zuba mai ido in gani. Uwar gida ce ma ta tafi ƙauye, ta je ta zauna. Ya kamata a ce ta dawo, wajen sati 3 ba ta dawo ba. Eh, duk bana jin daɗi a gidan na. Ya kamata a ce ta dawo. Wani samu in naje na yi swapping ɗin layin kira ta. Haba, dole ma in san irin matakin da na ɗauka. Zan zuba mai ido yaron in gani, zan zuba mai ido. In ma shi ike yi zan gani, in ma ba shi ike ba zan gani. In dai shi ike ke na ɗaure shi matsayina zan gani.
Diramar matasa, shiri mai dogon zamani.
Ya ma harkar nan na ji daɗin ta.
Allah ko?
Akwai karuwa a harkar nan sosai ma kuwa.
Allah.
Wallahi tallahi.
Kai, dai ka bari. Ai ni kaina na ji daɗi. Allah ya sa ni mai
Inda, inda. Yawa. Annabi ya dawo. Yawa, inda, inda.
Ka daina tafiya ba kwanaki Kwanaki uwar gida ta ga mun kaji yau.
Inda, inda, inda.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba haka ba, saboda ka ba mu kuma ka kai muka tuta ne.
Gaskiya ne wannan.
Shi ke.
A ni wannan ba, wannan ba.
A
A to ai na ga yana wani ke mun ne.
Yawa.
Ai Alhaji, harkar nan akwai karuwa a cikin harkar nan. Akwai samuwa a harkar nan sosai ma kuwa.
Dai yanzu mu ɗan huta. Gaskiya mun sha wahala wallahi.
Ka ai ina ga ma ba a cewa.
Ai kayan nan wallahi layin da ya su ba mu. Yau mun sha wahala kayan Ya so ba mu wahala wallahi.
Alhaji, ina gaya ma ba a cewa komai. Aikin nan da ba.
Ne kira na yi Wallahi ya so ba mu wahala.
Sha wahala sosai.
Kai, ba za gidan ne.
Wallahi Alhaji.
Ka da nan ka ɗan yi kallo mana ga.
Ok, to shikenan Alhaji, ba matsala, ba matsala Alhaji.
Wallahi uwar gidan nan ce ba ta na wallahi talla. Bari yaron ya zo mu ake je so mana lemo ko mu ɗan sha, tunda na ga ina tunanin ba lemo a cikin fridge. Kai, ɗan takwai! Ɗan takwai kai!
Sai haƙuri dama abubuwan nan.
Ka dinga yi a hankali ma.
Gaba ɗaya na kusa zamewa ne.
Ka je wajen can Malam Hassan wajen can. Ka gani? Ka je ka so mana.
Da wani ya fi.
Lemo dai mai kyau ba ka so mana.
Ba, wai na Alhaji ina aka tsinto ne.
Kai abokin sana'a ta ne.
Ina mai
A barka da yamma.
Yanzu wannan in kai biyayya da kake gani, ya 500,000 ɗin nan sai a baka ita a yanzu ta ban mu tashi. Ka yi biyayya.
A ba matsala Alhaji.
Sauri fa.
Executive Producer, SYA Multimedia, Co-producer Nuri MD. Producer Hamisu Gwamna Jaji.
Ɗan wahalar na ta zo tana wani neman sa ne, ya aka yi ne?
Na ce ba na son ki, dole ne?
Zai yiwu a ce mu zuba ido muna ganin irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin garin nan?
Na rantse da Ubangijin da ya duko da ni duniya, yau sai kun girbi abin da kuka shuka. Uwar kar a masu.
Dan Allah, wayo, dan Allah ku ya wayo.
Story and directed by the wonderful director.
Kai arne, ni zakatta ni jaki ba ya mun samu. Ni wata ni wajen waje, ni na leka, ni na shashayi.
Ni na da nake so na ga fita daga rayuwa ta, in ba ka ban miki kawai.
Ba dai ka ce kowace irin sana'a za ka yi ba? Zan yi kowace irin ce, an gama.
Kar ku damu yanayin da insha Allah zai samu lafiya.
Inna lillahi wa inna.
Kamfanin SYA Multimedia ya ƙara zuwa muku da ƙayataccen shiri mai ilmantarwa gami da wa'azantarwa.
Wallahi muna ke fastar nan ne yan kwamiti suka koro. Wannan yaran naka ba su da hankali. Yayan kwamiti za su koro su kuma su tawo nan wajen direct.
Wani wajen da na ce.
Da aka yi ne zala.
Mu ma sigarin nan za a ba mu.
Ai ba na sayarwa da yaro sigari.
Kai sigarin kake sayarwa, mu illegal muke yi.
Amina, me wannan nake gani a hannunki?
Maganin mura ne, mura nake yi.
Allah ya sauke.
Ya kai kwana 2 fa.
Gaba ɗaya Ummi fa ta canza.
Zargin ta kike yi ne ko koya kai bai sani?
Ta canza ƙawaye.
To.
Kuma yadda take fita wani lokaci.
Kin ga yi rashin kunyan nan ta ishe ni.
Amina, ai ta shanye duka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya naga jikinta a jike?
Ni ne na ɗauko ruwa na sa mata, tunanin ko za ta farfaɗo.
Je ka samo mana lemon tsami yanzu nan.
'Yan faka-faka. Haka haka. Juye-juye a cikin fannin rayuwarmu ta yau da kullum, wadda babu mai iya mata sai lillahi. Gurɓacewar tarbiyyar maza da mata ya samo asali ne daga rashin ko in kula da iyaye ke yi akan 'ya'yansu, musamman ma 'ya'ya mata. Sauyin sauya hali na wannan zamani ya jawo lalacewar matasanmu waɗanda Bahaushe kan yi wa laƙabi da manyan gobe. 'Yan faka-faka.
Yayya sun ba wani
kake jira ne? Saje kanka aka ce, you are very stupid.
A ina kika samu kayan aiki haka?
Abin kuma da na samu. Kuma kina so sai an so miki.
Kina buƙata ko muna buƙata?
Tsara labari Ismail Aliyu Mujaddadi, ɗaukar nauyin shirin Hassan Awilo Gaida, manajan shirin Abu Khalid Albarnawi,
Junaidu M. Lawal, shiryawa Hamisu Gwamna Jaji.
Labari gami da bada umarnin shirin Shamsu Yonga Ami.
Da wannan ya kamata ta caji. Eh, wannan me a cikin jaka? Ya za yi? Wannan mata ta ce ba. Ko kuna zargin ta ne? In dai haka ne ba ku da gaskiya.
Za ku samu wannan shiri a YouTube channel ɗinmu mai suna SYA Hausa 24 TV.
Kai fa ko? An in satan mangwara za ka yi kyau.
Ai kai ne.
Ya aka yi ne, ina za ka je?
Gaba ɗaya ba ka lafiya, tsorata take da an gaya ma wani munafunci ne kayan ya kai.
Ya aka yi zo?
Gaba ɗaya wannan mai gidan na ne Dauda Wali ya takura min wallahi Allah.
Dauda Wali?
Eh.
Ai ya tsane kama wallahi a duk cikin yaran ka ba wanda ya takura irin Yanzu menene?
Ni kaina na sani. Allah ka gani.
Yanzu me yi ma?
Bai shawara, bai shawara.
Me yi ma?
Gaba ɗaya wai sai siyo min lemo zai ni gaba ɗaya ba ta kura yi wallahi.
Yanzu duk ƙananan yaran nan kai da aka.
Ai yara da hankali ne kawai.
Kai yi kasa kasa da haka. Ba lemo ita ka so mai ba? Ka je.
Mutane kuɗin kasance.
Maganin gudawa fa. Ka je ka siyo tun daga gurin da ka siyo ka zuba mai a ciki.
Sauri sauri.
Ka zuba mai sai ka zo ka kai mai, kana zuwa kana kai mai. Wallahi a ranar nan ba zai rayu ba. Ai haka ba ka dinga mai. Kai ya mutum da baka shawara arziki ka dinga sai ka dawo. Kai a hankali.
Ce, diramar matasa ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance.
Salamu alaikum, mana aka zan na kasuwa. Kai na ma ake tsayawa ne. In dama magani na siya. Da lemo da magani akwai?
Ba magani, daidai ne.
A to a man lemon Coca Cola za a bani mai sanyi. Dan na san zai ɗan bi. Yana nan neman ɗauka da kaina. Yawwa, ɗaukon ɗaukon.
Diramar matasa.
Yawwa. Wurin fa. Ka ko wannan billahi ne cikin zama ya san ana yi. Yawwa, ban canjin ban canjin sauri nake yi.
Diramar matasa.
Wala da wala sai da maganin zawayi.
Nishaɗi.
Ai kuma wanda ya wala ne ke bari maganin zawayi nake zan siya ɗan gani. Kwalle da kwalle da dama. A ɗan kwalle mai nake.
Era Time Mutane kuɗin kasance.
Yawwa, ya an jima. An jima. Yawwa, Allah ya kawo magani ya kamu. Billahi lazi wannan mai gidan naku. Idan ba wata matar ku ai tsalle take. Ayya. Tsalle take, tsalle take. Ɗan gani.
Diramar matasa ce, diramar
Mai ci ubansa. An jirgi man Allah ya ne maganinsa.
Mutane kuɗin kasance. Diramar matasa ce, diramar matasa ce.
Na zo ne a bani kayan miya. Ha, matan ne namu yanzu gaba ɗaya ni na rasa inda ma za su sa mu haɗa cikin wani hali. Ka bar kuɗin cefane, ka bar waye da ka zo ₦10 an babu, wai mace ita ce ma wai ba kuɗin kayan miya. Yanzu na zo ne ka bani magi da onga da gishiri. Allah ka iya mana. Shugabanni ne gaba ɗaya da dai ba a ciya komai. An kai wannan a ce wannan, in kai wannan gahi mun shiga wani yanayi na tsarin rayuwa gaba ɗaya, amma ba komai, komai farko zai ƙarfi. Amin. Allah ka iya mana, Allah ka iya mana. Yanzu ka samun a leda, ka haɗa min da wannan biba guda biyu.
Salamu alaikum. Alai. Yawa na yawo, na yawo. Ai.
To ya in da kuma da kofi a
Ta aure da koko. La, na yan binni ne ma abin. Yake abin ma na yan binni ne da kansa yake buɗa. Kai, kankara. Abin ka da mai ƙauyenci. Ba mu san komai ba. Alhaji, bara ku wannan lemon.
Wannan yaron ka san yana na samu?
Alhaji, ai na ka samu wannan yaron.
Sai dai girgiza mutane ne.
A lemon da yake tsalle, Alhaji.
Alhaji, ai kuna haƙuri da.
Lemon da yake tsalle, lemon da yake tsalle.
Ya za a, Alhaji, ai abu ne na mutane dama.
Wallahi.
Tsalle yake yi. Gaba ɗaya na yi.
A ungo kai.
A Alhaji, bismillah, bismillah Alhaji.
Ba ka sha?
Bismillah, bismillah.
Ka shiga je waje.
Ta Alhaji. A ɗan rage mun dai.
Ai nake gaya maka.
Yawwa. Yawwa, to haɗa kai ka faɗi kuɗin sayan baka. In ba haka ba yau he kullum kai ne nema da sassafe ka fita neman abinci, amma matan nan wasu daga cikin su ba su ba sa ganin abin da yake faruwa. An ka je ka dawo ka koma, amma kullum kullum mata su suna zaune. Gaskiya matan mu na Hausawa, Allah shirya mana. Wallahi tallahi in na tashi ƙara aure ba matan yare zan.
Gaya maka.
Ka gane?
Eh.
In dai kasuwancin nan yayi.
Eh, Gaskiya dai Alhaji, wato ai Alhaji, kasuwancin nan in Allah ya yarda za a samu riba sosai.
Alhaji san da gidan nan. Gaskiya.
Na gano abinci a kasuwancin nan, Alhaji.
Ni kai na abin da nake
Ni yanzu babban buri na, ka gane, kar a ce shi wannan gayan ki je idan ci mana amana. In dai bai ci mana amana ba, harkar nan Alhaji za a samu abin arziki insha Allah.
Ni na ji lemon nan kuwa ina wani ɗan ɗaci ɗaci. Ko haka yake ne?
To Alhaji, ai ka san halin yaron naka ne, sai a hankali wallahi.
Lemon ne ko ɗan girgiza wanda ya sa lemon yake ɗaci ne ko?
Kuna haƙurin zama da irin wayannan Alhaji? Ni ina aini ba zan iya zama da irin wayannan ba Alhaji. Alhaji, ai kun zama da wayannan.
Wallahi ni kamar
Ya za a yi? Wato Alhaji, abin da yake faruwa shine shi wannan imanin hanyar samun kayan nan, shi ma ya kamata a yi mai alheri.
Gaskiya ma kuwa.
Ya kamata a yi mai alheri sakamakon wannan abin da muka yi mai shine zai sa ko da a ce wata hanyar ta kuma samuwa, shi ma ya kuma kiran mu, shi ma ya ji daɗin abu. Haka za a yi, Alhaji. Subhanallah Alhaji, amma dai wannan abun ba kalau ba. Me faru Alhaji?
Eh?
Me faru? Kai Alhaji. Alhaji, me faru ne haka?
Ina zuwa.
Eh?
Ina zuwa.
Ramar matasa, shiri mai dogon zamani, akwai faɗakarwa. Ramar matasa, shiri mai dogon zamani, akwai faɗakarwa.
Durƙusawa.
Ramar matasa, shiri mai dogon zamani, akwai faɗakarwa. Ramar matasa, shiri mai dogon zamani.
Alhaji, lafiya ko na ganka haka?
Akwai matsala.
Kai Allah, subhanallah Alhaji. Alhaji. Alhaji, me faru? Subhanallah Alhaji.
Billahi la ilaha illa yaron nan magani izuba mu a cikin
Subhanallah, subhanallah Alhaji, wannan yaron bai kyauta maka ba. Ba Alhaji. Alhaji. Gaskiya wannan yaron ya ci amana ka Alhaji. Yaron nan ya ci amana ka tun ba yau ba nake gaya ma, wannan yaron ba kan kalau ba Alhaji.
Kira mun Bado. Kira mun Bado. Kira mun Bado.
Hello.
Kira mun Bado.
Hello. Hello Bado, akwai matsala. Alhaji ne yake neman ka yanzu yanzu, ya kamata maza maza yanzu yanzu ka zo. Alhaji yana neman ka. Alhaji, subhanallah Alhaji, gashi nan, gashi nan zuwa. Gashi nan Alhaji, gashi nan, sanan Alhaji.
Nawa ne kuɗin naka?
940.
Haka haɗa kayan 940, wannan kayan duk irin abin da ake cewa sauƙi ya zo, sauƙi ya zo. Haba malam.
Wani abin biyar aka saka. Wani abu ma baya kai biyar, wani abu ɗan 10.
Ai mu ma ya kamata a ringa tausayawa.
To wani tausayi?
A duba a gani mana. Kai ne za ka je neman
mota. Mu je mu ɗauko ka, ba za a tausaya mana idan mu kai za ka zo ka saka mana
Ni fa har labari ake ban in dai ina son kantin sauƙi a garin Tamburawa in zo makera kantin jinjirin Ronaldo. Amma na zo kuma abin nema ike bin haka.
Ai sauƙin kenan muka saka maka biyar biyar. Wani mun ya saka maka a ƙasar nan wani ya saka maka.
Na adda da haka, wallahi ba laifin ku ba ne. Su kansu attajiranmu suna da laifi domin mai an saki kayan gwamnati ta saka sun haɗa kai komai tsanani sai dai a takura haɗa mun ba komai, amma bari in je in kama kuɗin saboda abin ya yi yawa. Ka je siyayya kana tunanin abu bai fi naira 200 ba, an ce ma 950. To wallahi tallahi yau sai dai a ci gaya ba miya. Kai ni yau bala'i ma nake ji, duk wannan ya taɓa ni.
Assalamu alaikum.
Zauna, zauna, zauna. Ya faru, akwai matsala. Akwai matsala ina ga maka, wannan yaron ɗan cakwai shine ya kawo wa Alhaji lemo isha. Alhaji ya je toilet ya fi so 70. Ka gani muna zaune da shi a nan gurin.
Bado, yaron nan duk inda yake a je a nemo kansa nake so kawo.
Gaskiya a kamo shi Alhaji, bai kyauta ba.
Yaron nan tun da yaron nan ya zo gidan nan ni ban yadda da shi.
Ni ma kai na abin da
Ta yaya za ka yadda da yaron har ya ɗauko abu ba ka sha?
Ɗauko ibashi. Alhaji, abin da nake gama ina isa mu.
Alhaji, sannu.
Alhaji, duk yadda za a yi.
Na rantse da wanda yake sabon numfashi.
Yadda za a yi
Yau sai na kawo kan yaran nan gurin.
Ba to duk yadda za a yi muna buƙatar kan yaran. Alhaji, kwantar da hankali.
Kisa ban yadda alaƙa ta da wannan yaron, ban yadda da yaron nan ba wallahi. Amma shi kenan ya yi ƙarshe. Yau ɗin nan wallahi, yau ɗin nan an yi ba yaran nan wallahi.
Ko kan yaran nan nake so a kawo Alhaji.
Sannan Allah.
An gama.
Matasa ce, ƙungiyar Era Time ce.
Assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya, muna godiya kamar yadda muke ganin subscriber ɗinku da kuke mana a channel mai suna Dauda Bali TV. To wannan shiri ne mai dogon zango, yanzu ma aka fara. Ku dai kawai ku biyo mu a channel mai suna Dauda Bali TV. Ga fassa da 'yan downloading wa'anda suke buƙata za su iya kiran lambar mu a ciki. Wannan ita ce fassan mu Dramar Matasa. Gashi in kana neman channel ɗin da baka samu, gashi daga ƙasa, Dauda Bali TV. Ku yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Muna godiya masoyanmu da wannan shirin naku ike nishaɗantar da ku.
Fim ne wanda ba su tarbiyya yake ba, fim ne na nishaɗi da faɗakarwa wanda matasa suke taka rawar gani a ciki. Da ga ana bugawa waya ana bado zan shiga harkar nan, zan shiga fim ɗin kaza da kaza. To mun ƙofa ma buɗe take, ba wanda muka hana izo wai zai shiga fim, ba mu hana shi ba. Saboda harkar fim da kake ganin ta gaskiya is not easy, ba abu ne mai wahala ba, amma ka sa kanka za ka iya. Duk wanda ka gani jarumai a cikin nan, kowa sai da ijajirce sosai. Mun daɗe muna shirye-shiryen fara abubuwa. To in ka zo za ka shiga, muna da doka, sannan muna da fam da za mu baka ciki, da shaidar iyayenka, da shaidarka, da kuma shaidar mai unguwarku na garin ku, mai unguwa. A matsayina na wannan producer na wannan fim mai suna Drama Matasa.
Sannan daga waɗanda suke buƙata ko waɗanda suke buƙatar shiga, wala mata wala maza, mun ƙofa mu a buɗe take, saboda muna son ci gaba ne na matasanmu na bakin garinmu. Mu ma garinmu ya zama shine na ɗaya ake faɗe a faɗin jihar Kano gaba ɗaya, a ce nan Tamburawa tana da ɗumbin artist, artist, artist da yawa. In kuka duba duk artist, artist ɗinmu, kowa ya cancanta a gurin da aka sayi. Sannan muna muku albashi bayan shi wannan shirin drama matasa, akwai wani shi ma da ina nan ba ma a fara abun ba, da yanzu aka fara, shi ma yana nan zai dinga nishaɗantar da ku. Ku dai kawai ku biyo mu a channel mai suna Dauda Bali TV, ku mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta a cikin shirin. Ku dai kawai ku ci gaba da kallo, ku ci gaba da biyo mu a channel mai suna Dauda Bali TV. Mun gode, mun gode, mun gode sosai.